Je wajen Usman.
Na bar shi yana nan sama suna zaune shi da Adam a cikin class.
Gwara
Ke yanzu kin fi so ki je ki same shi ya ta miki wulakanci, ba kya jin komai?
Da zama shirin nan da na yi da cikin damuwan da nake, gwara a ce in je wajen shi ko wulaƙanta ni ne ya ƙara yi.
Kai baka da kunya ko? Talla mu shiru Allah. Yi shiru. Ina ƙwallon take? Ba ni ita nan. Ba ni ita nan. Na yi season ɗin ƙwallon.
Don Allah ina roƙonka. Ni ce Usman, alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi. Wallahi ina son Usman. Ba zan taɓa iya nuna son sa ba. Usman ɗina. Usman.
Haba Khadija Muhammad. Ga sauran ɗalibai cikin makaranta kowa je yana warware, ki kuma kin dawo ne kina ta kuka?
Ba kuka nake yi ba.
Ba kuka kike ba, a haka ɗin me ya faru ne? Ba komai a haka ɗin, ba komai? A haka ɗin ne ba komai?
Sa wallahi ƙarya nake. Kawai dai akwai wani ne wanda take so shi Usman a aji, shine gaba ɗaya ta ɗaga hankalinta, kullum sai ta zo ta yi kuka a nan.
Khadija. Ok, ce. Kin san dai cewa ina ɗaya daga cikin malamai ko? Kuma zai miki abin da zai cutar da ke ba. Bai kamata ki saka rayuwarki cikin wannan hali ba na soyayya. Soyayya lokaci gare ta. Ya kamata a ce yanzu kin mai da hankali gurin karatu. Kuma shi ba a wasa da karatu. Da fata za a kiyaye, ba a wasa da karatu.
Na gode sa.
To Allah ya sauke.
Soyayya ce ta sa a yau nake yin kuka. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka.
Usman.
Ah, lafiya gaba ɗaya ko zo ko wani tsamu?
Usman, sanin kanka ne an ce makaho baya gani, amma idan ka ce me baya gani ba zai ji daɗi a ran shi ba. So irin wulakancin da kake ma Khadija baya mana daɗi a ranmu, kuma ita ma baya mata daɗi. Hakan ya sa muka yi gangami, mu yan aji, muka ce za mu zo mu same ka.
Gaskiya ne. Usman, gaskiya abin da kake ma Khadija wallahi is too much. Ba zai yi a ce wai kawai idan ta ce tana son ka ba, kuma tana nuna soyayya ka a ko'ina, a ce yau wulakancin yau gobe daban, na gobe daban, na jibi daban. Ko da yaushe baka da ake sai da wulaƙanta, gaskiya bai kamata ba gaskiya.
Ka san zuciya kama ba laifinta ba ne, kuma kana zaluntar yarinyar ne, ya kamata ka tausaya mata. Son ka ta ce tana yi fa, ba ƙiyayyar ka ta ce tana yi.
Haka ne Usman, wannan magana ce ta gaskiya muka zo muka gaya ma gabaki ɗayan mu. Ya kamata ko da ba ka santa na gaskiya, ka koyi santa ko na wasa ne, saboda ji daɗi a ranta. Bai kamata kana mata wulaƙanci haka ba. Mu ma kanmu 'yan makaranta mun gaji da wulaƙanci. Ina ga ita. Gaskiya shawarar gaskiya muke baka Usman. Ka ji, ka daure ka ɗauki wannan shawarar, ka so ta ko da wasa ne. In ya so daga baya ka ce ba ka santa. Wannan shine maganar gaskiya da muke so mu gaya maka.
Gaskiya ne abin da muka faɗa maka, ba wai ƙarya ba ne. Ya kamata ka so ta ko da kaɗan ne. Saboda tana son ka tsakani da Allah. Abin da kai bai da ka yi daidai ba gaskiya.
Gaskiya dukan abokaina ne, kuma ajin ɗaya da ku. Tabbas Khadija na so na. Allah ya jarabce ta. Na yi in ga yadda zan koyi son Khadija ko da na saka ɗaya ne, amma na ƙasa. Jarabta ne wanda duka da ya same mu dukan mu. Yanzu me kuke so a yi, abokaina?
Gaskiya, if possible, kawai ka fi soyayya yarinyar nan. Dan ina da tabbacin ba za ka taɓa samun wanda ke son ka gama yarinyar nan. Gaskiya, gaskiya ke.
Ku ana magana kun shiru, ba ku tausayinta ne ku?
Gaskiya.
Ka ce ba wanda baka so kana son shi, ƙarya a so. Shin idan kuna ganin nai haka daidai ne?
Ai kana ji Usman, kamar yadda classmate ɗinmu wannan ta faɗa cewa ka yi ko da a ce da ƙarya ne. So ina ganin in ka mata da ƙarya a hankali a hankali, with time za ka koya ma kanka son.
Hankali za ta koya.
Za ta koya.
Shikenan, idan dai har ƙarya a so zai kawo mafita. Ku kira min Khadija. Eh? Ya isa. Tabbas Allah ya jarabta Khadija da sona. Shi ma jarabta ne.
Haka dai wallahi.
Sannan Allah ya jarabce ni da ƙiyayyar Khadija. Shi ma jarabta ne.
Shi ma jarabta ne.
Khadija, har yanzu kina so na?
Me zai hana?
Shi ma jarabta ne.
Shi ma jarabta ne.
Ina so ku sani dukkan wasu abubuwa da ya faru tsakanina da Khadija na wulaƙanta ta jarabta ne. Ku yi haƙuri.
Ha, ba damuwa, ita ma ta haƙura, balantana mu.
To, ai shine ai. Mu abin da muke so mu gani kenan.
Khadija, na so ki haƙuri da ni, ki manta da ni, amma na ga hakan ya kasa faruwa. Na yi ƙoƙarin da zan ga na koyi soyayya ki daidai da rana ɗaya a baya, amma Allah bai yi ba. Amma yau ina so ki sani cewa dukkan abin da zai faru yanzu a tsakaninmu, dukkan abin da zan ma Khadija a yanzu, ina so ku shaida har in dai kun yarda soyayyar da nake mata da ƙiyayyar da nake mata shi ma jarabta ne. To ina so ku yarda da cewa dukkan abin da zai faru yanzu jarabta ne.